Ce na kasance a tare da kai don share hawayenka, amma duk yadda Allah ya ce zai da mutum da mu bayansa ne za mu ɗauka.
Insha Allah.
Na gode.
Na gode.
Tana ta faɗin na yafe ta, me ta yi mini za na yafe ta, a ya Zahara ki ƙarfe ta, jini na jikin ki baraka. Nana ina canki, ina kuke masu soyayya, ga wacce talata soyayya, tana da kulle soyayya, rayin ta ke nufin ɗauka. Yaya na tanka.
Ayaya na ina son ka, an da zilai ana son ka.
Ni ma ina tanko.
Ka sani zuwa a kirjinka, a tare muna zama yanka. Yaya muna son ka.
Da farko dai sunana Fatima Muhammad Maiduguri. Ina jajanta mana abin da ya faru, waƙoƙin da suka faru na tattaki. Da farko dai zan ba da labari akan Shahida Fatima Umar Maiduguri. Kuma ina taya mu juyayi da jaje da kuma tunowa da ababen da suka wuce daga baya. Shekara ta 13 ga watan Safar shekara ta 1437. Ina ɗaya daga cikin wanda muka tafi tattaki tare da Shahida Fatima Umar Maiduguri. Kuma mun ga jarabawoyi kala-kala, mun ga waƙi'a daban-daban. Ita dai Shahida Fatima Umar Maiduguri jajirtacciya ce a gwagwarmaya, kuma tana da sadaukarwa da sabati. Shahida Fatima Umar Maiduguri tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada. Kafin fitowar mu ta riga yin fitowa kusan ta yi kwana 15 haka dai a Kano kafin mu fito. To, kafin fitowarta dama ta ayyana alamomi cewa ita fa shahidiya ce, in ta tafi fa ba za ta dawo ba. Ɗaya daga cikin maganar mu ta ƙarshe da ita shine a lokacin mun yi taron wani matasa a cikin Fudiyar Maiduguri. Ana batun haɗa infaki, to ni ce ma nake haɗa wannan infakin, sai ta ce to in sa mata ita fa in zan rubuta ma kada in sa mata Fatima, in sa mata Shahida. To ni lokacin sai na ɗauka abin raha ne haka. Sai yake ce mata shahida kuma wani irin gaggawa ne, sai ta ce ita fa bana fa gaskiya in ta tafi ba za ta dawo ba. Bayan nan ta koma gida ta ƙara kira na akan cewa to bana fa ita ba za ta yi hijabi ƙarami ba, za ta yi hijabi ne babba har ƙasa, kuma za ta yi guda biyu ne da ɗan ciki da na waje. Sai take cewa min to yadi nawa ne zai ishe ta, tana ma so kawai in ɗinka mata ta tafi da shi ne ta jira mu a can. To sai na ce mata ba zai samu ba, lokaci ya ƙure. To ta tafi, bayan tafiyarta da za mu biyo ta abin da ta ce shi ne to ita tana da saƙon karɓa mata amma Mufatihu za ta siya da wannan saƙo. Mun tafi, bayan mun tafi kuma kasancewar ma mun riga ta fitowa. Mun fito nan ita ta sauka ne a unguwar Tudun Wada, tana Imam Husaini Zone. Mun kuma lokacin mun sauka ne a Ƙofar Waika, muna halkar Imam Jafar. Mun yi waya da ita dai wayewar ranar da za mu fita. Sai na kira ta akan in bata saƙo, sai take ce ma ai ita bata samu fita ba. An fita ne? Sai na ce mata eh an fita. Tun kafin in ankara ashe har ita har ta fita ma, har ta wuce gaban inda ake muke in, har ta je ta shiga cikin Imam Hussein Zone da ke su ne a gaba, har ta ma zan ce ma dai har aka to daga baya dai na yi ta kiran wayanta ban samu ba. Sai aka kira cewa lalle yar garin ku fa ta yi shahada. Ni ce wace ce? Aka ce mun sunanta Fatima. Na ce to duk yanda aka yi ita ce dai Shahida Fatima Umar Maiduguri. Shine na kira yan uwanmu na can Borno, kun ji ne abin da ke faruwa? Shine suka ce mu a'a to bari dai tukuna. Ashe a lokacin ma ita mahaifiyarta har ta riga ta ji, har sun yi maganganu dai haka, har ta ce a kira mata gida su ta bar musu wasiya ko kuma ta faɗi dai abin da za ta faɗa. To shine dai ɗaya daga cikin abin da ya faru a waƙewo'in da Ya wuce na baya. Ɓangaren ɗabi'a, Shahida Fatima Umar ta kasance tana da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan alaƙa da 'yan unguwarsu. Haka ma mazauna unguwa bayan iyaye sun san halinta, sun san ɗabi'arta. Mai kyakkyawar ɗabi'a ce kuma tana da son yara, yana daga cikin ɗabi'unta. Ɗaya daga cikin abin da ya faru bayan shahadarta shine Shahida Fatima ta kasance akwai wani bishiya a unguwarsu da take tara yara a ƙarƙashin wannan bishiyar, tana ɗan sa su dai haka dariya da raha da farin ciki. Kuma bayan bata nan sun ji baƙin cikin rashinta. Kasancewar bata nan ba a shekara ba sai bishiyar ta samu matsala kamar mutuwa haka dai, bishiyar sai ta so mutuwa haka. To da bishiyar ta mutu sai aka so a sare ta, mai gidan ya ce zai sare bishiyar nan tunda ta riga ta mutu. Da ya zo sare ta sai ya sami rubutu mai kama da sunan Allahu a ciki. Kasancewar haka to sai gidan su Shahida suka ce to gaskiya suna ɗan so a basu bishiyar nan. Ya ce to shi ma filo zai yi da bishiyar nan, saboda ya tabbatar Shahida Fatima ta yiwu ta sanadinta ne wannan abu ya kasance, kasancewar tana da kyakkyawar ɗabi'a kuma tana da son yara. Ɓangaren girmama mutane, Shahida Fatima tana da girmama mutane fiye da yadda ake tsammani. Don bayan za a ce kamar malumanmu da saura ko mu da muke zaune da ita a matsayin ƙawaye ko kuma dai wanda muke tare, gaskiya tana da girmama mutane, hatta wanda bai kai ta ba gaskiya tana da girmama shi sosai. Ɓangaren mujahada, gaskiya Shahida Fatima tana da mujahada sosai, saboda a salloli raka'o'i 50 na darare ba sa wuce ta. Kowane dare tana yin sallan ta nafilfilin dare, kuma har hatta na rana baya wuce ta. Ɓangaren infaki kuma, in dai ta yi alkawarin cewa lalle zan ba da abu kaza, to insha Allahu Shahida Fatima tana ƙoƙarin ta ga ta cike wannan alkawarin ta ba da shi. Dan dab da za ta yi shahada, akwai bayan ma ta yi shahada ne wani yake cewa ai shi kwanan nan ta kawo masa hula ma ta siyar masa. To sakamakon za a haɗa kuɗaɗen infaki dangane da tattaki ko wani abu, to ba farin kuɗi a gurinta, amma kuma tana da hula. To ta nemi mai siyan wannan hulan sai ta rasa. To unguwar tasu ta je ta ba mu wani hulan ne da sunan cewa lalle ya riƙe wannan hulan ya bata kuɗi. Idan fa har ta dawo, to in bata dawo kuma hular tasa ce. Bangaren sadaukarwa da mujahada, gaskiya tana da ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari take da shi ba. Gaskiya Shahida tana da ƙoƙari wajen neman fafutukan neman ilimi da na addini kuma da na zamani duka. Tana ƙoƙari wajen neman shi. Don mun assasa karatun Asabar da ake yi na matasa. To duk rintsi fa Shahida Fatima to sai dai ta riga mu, in ba ta riga mu ma ba yanda za a ce an fara karatu har an yi nisa da karatu ba ta zo. Kuma duk sati ba fashi tana wajen nan. Ilimi ba ta raina shi komin ƙarancinsa. In dai aka ce wannan ilimi ne, kuma ba za ka taɓa ganin Shahida tana tafiya ka buɗe jakanta ba ka samu littafi wanda ya danganci mafatihu ko kuma wanda ya danganci ɓangaren neman ilimi ba. Abu na ƙarshe shine ina jan hankalin dukkanin matasa da idan ya zama mutum ya zama shahidi, ɗabi'unsa a cikin ɗabi'unsa ya kamata muna kwaikwayon wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'unsa. Ina jan hankalin 'yan uwana matasa da dukkanin wanda ya samu rabauta, to kada fa mu dinga cewa fa wane fa shi ya rabauta ya rabauta, mu samo abin da za mu kwaikwaya daga cikin halayyarsa da ɗabi'unsa. Gaskiya ina jan hankalin 'yan uwa matasa da kan cewa a cikin ɗabi'un Shahida gaskiya akwai ababe da yawa wanda mutum zai iya kwaikwaya. Kamar ɗaya daga cikin ɗabi'arta shine gaskiya sanin da na yi wa Shahida tana da girmama na sama da ita. Misalin ma kamar Shahida Zulaiha, don ni tun da muke da ita ban taɓa ji ta ce gashi dai in a shekaru ne watakila zai zama ba abin tsakanin su dai, amma bata taɓa cewa wai Zulaiha ko kuma irin ta ce Shahida Zulaiha anti, ita wannan antin dai da take faɗa shine dai kawai anti. Har ta shahada ca take tafiya zan yi gurin antina. Ɗaya daga cikin ɗabi'un girmamawa da ya kamata mu dinga girmama 'yan uwanmu mu koyi da shi. Abu na biyu shine Ko da a cikin unguwa ne, gaskiya tana da girmama mutane sosai. Saboda a lokacin da ta yi shahada, kusan unguwarsu gabaki ɗaya ya canza ne. Da baki ɗaya unguwarsu ya canza ne. Kuma da ke mahaifiyarta ba ita kaɗai ce a gidan ba, su biyu ne. Sakamakon kyawawan ɗabi'u da ta gani na Shahida, Shahida ta yi shahada da kwana kaɗan ta haifi ɗa, amma ɗa namiji ne, sai ta sa mai sunan Shahida. Ta ce ita fa ɗanta da mace ne Shahida za ta sa mai, amma tunda ya kasance namiji ne ta masa takwara, amma ta mata takwara, amma a kira ɗan nata da Shahid. Ɗaya daga cikin kyautatawa kenan. Shi yasa akwai ababe da yawa wanda zai zama na abin koyi ne a cikin ɗabi'un Shahida Fatima. Kuma kasancewar ita da take kamar yadda 'yan mata haka dai zan ce da samari haka, abin da ya kamata su ɗauka daga cikin ɗabi'unta, gaskiya tana da girmama na sama da shi. Kamar misali Malam Uzairu bata taɓa kiran sunan shi ba, gashi dai yana da 'ya'ya ma bata taɓa cewa irin abin wanewa yaya kai tsaye take ce masa dai ko kuma irin wannan. Sakamakon hakan a lokacin da za ta yi shahada ta ce a kira mata shi, an kira shi, amma abin da take nema shine cewa take kawai ya yafe ta ita. Ita fa in dai da laifi kawai ya yafe ta. Kalmar da take faɗa. To irin waɗannan suna daga ɗabi'un da ya kamata mu koyi da su, kuma idan mu mu'amala da mutane ta yadda idan ba ma nan za su tuna da mu, kuma za su ji wannan rashin mu ya daki zuciyar 'yan unguwa ne, a 'yan uwanmu ne, a samarinmu ne, ko ya kasance mazajenmu ne.